Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na yau. Kamar yadda kuka sani, yau ma muna ɗauke da magani wanda yake mai matuƙar tasirin gaske wajen magance cutar sanyi. Duba da halin da ake ciki a yanzu, za ka samu yanzu wani yanayi ne na sanyi wanda mutane da yawa suna fama da ciwon sanyi, ƙanana ne ko kuma manya, har ma da tsofaffi. Wasu suna fama da mura, majina, yawan tari, atishawa, ciwon kai, zazzaɓi, ciwon jiki ko kuma ciwon gaɓoɓi na jiki da ma makamantansu wanda ban ambace su ba. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala, idan aka yi amfani da wannan haɗin da za mu bayar, za a samu waraka daga waɗannan cututtukan da muka ambata da kuma irin kamar abin da ya shafi wato ainihin ciwon asma, cututtukan huhu, alhamdulillah, da kuma wato ainihin ciwon maƙogwaro da kuma ƙurajen kan harshe wanda suke fitowa akan harshe. Na za ka samu wani kuma yana ciwon jiki wanda babu gaira ba dalili zai ji jikin shi yana ciwo. To wannan duk yana magani insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Da kuma masu ciwon wuya, za ka ga wuyanka yana ciwo, to duk wannan sanyi ne yake kawo shi. Yadda za ka yi amfani da wannan haɗi domin ka ga ka magance wannan ciwo da kake fama da shi shine, za ka nemo ɓawon lemo, lemo wanda muke sha dai wanda kowa ya sani, lemon zaƙi. Idan ka nemo shi wannan lemon zaƙi ɗin sai ka ɓare shi, to ɓawon da ake zubarwa a bola ɗin, to shi za ka ɗauka, shi za a yi aiki da shi a nan. Ya za ka yi? Za ka wato ainihin tafarfasa shi ne tare da wato ainihin busasshiyar citta. Ka ɗauko busasshiyar citta sai ka zuba, ka ɗora a kan tukunya, sai ka tafarfasa wannan ɓawon na lemu. To za ka kasance idan murar ta ma yawa sosai, ta bi jikinka, tarin ya ma yawa, atishawar ta ma yawa, ciwon wuyan ko kuma makamantansu, da duk wata irin nau'in cuta da sanyi ke haddasa su, to za ka sha shi da safe bayan ka ci abinci, ka sha da rana bayan ka ci abinci, ka kuma sha da daddare bayan ka ci abinci kofi ɗaɗɗaya. Kada ka ɗauki wani tiƙeƙen kofi ka masa shan koko, la, ka sani magani ne, dole za ka sha shi bisa ƙa'ida. Don haka in har kai haɗi wannan haɗin, to da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za ka samu lafiya kuma za ka samu waraka daga duk wani irin nau'i na ciwo wanda sanyi yake kawo shi, wanda muka ambace su a sama ko kuma wanda ba mu ambace shi ba. Sannan kuma ana iya bai ma yara wanda aka tabbatar yaran suna yawan kamuwa da ciwon sanyi. Yaro zai wahala yanzu gari ya waye ka ji shi yana mura, gobe jibi ya ɗan samu lafiya, gata kuma sai ka ga ya ƙara kamuwa da wani ciwon sanyi ɗin. To shi ma dai ana ba ma irin wannan yara ɗin da suka kasance suna yawan kamuwa da ciwon sanyi. Kazalika wanda yake aiki a gurin da ya shafi sanyi, misali wanda yake aiki a kogi, wanda yake aiki a fadama, wanda yake aiki a gurin da ya shafi firij, ma'aikaci ne na ruwan sanyi misali a wata masana'anta, to ko kuma kin kasance kina ƙulla irin su zoɓo ko abin da ya shafi kayan sanyi kina siyarwa, mu'amalarki ta zama da sanyi, to za ki iya amfani da wannan haɗi ɗin ta hanyar yau da gobe kina sha, insha Allahu subhanahu wata'ala ba za ki kamu da sanyi ba. Kuma da yardar Allah wanda yake ɗauke da irin waɗannan cututtuka na atishawa, mura, majina da sauran tari, za a samu lafiya matuƙar an haɗa wannan ɓawon lemo ɗin da citta. An tafarfasa ana sha kofi ɗaya, ƙaramin kofi ba babba ba, insha Allahu za a samu lafiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshe a wannan bayani namu dangane da ciwon sanyi.
Wanda suke farkon zuwa wannan channel, kada su manta yin subscribing domin samun dukkanin abubuwan da muka ɗora a cikin sauƙi na daga ilmummuka na magani a gidan Bahaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa rahmatuhu.